Wannan shiri yana tsunduma ne wajen gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, fawa da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Wasu lokuta kuma muna tattaunawa da muhimman mutane wanda sunan su yayi shura a ƙasa Najeriya. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa Rivers State, a inda muka shigo wannan gari na Fatakwal, a inda muka samu nasarar shiga babban wannan kasuwa mai albarka inda ake hada-hadan kayan gwari. Wannan kasuwa mai suna Nigeria Air Force Market. Amma masu kallo da sauraro, za ku ji sunan shugaban wannan babban kasuwa mai albarka daga bakinsa da kuma ɗan takaitaccen tarihinsa. Ranka ya daɗe, salamu alaikum.
Alaikum assalam. Sunana Lawal Dauda. Ni ne overall chairman na wannan kasuwa ta Nigerian Air Force Market wadda take a LMS Junction, Port Harcourt. Kamar yadda ce takaitaccen tarihi na, to ni haifaffen Mahangi ne, kusa da wani ƙauye kusa da Gangara, ƙarƙashin Makarfi Local Government da Kaduna State. Amma in brief, bayan na gama primary school ɗina a nan, na zo nan Barewa College Zaria. Ina da kakanni a nan, a hannunsu na girma a nan Zaria, Tudun Wada, number 11 Goma Malamai, Tudun Wada, Zaria. A nan na girma har na gama poly. Bayan na gama poly, na je na yi ABU Zaria. Na gama, na zo na yi service a Bayelsa. So a wannan ƙarƙashin youth service nake na sami shiga harkar gidan gwari. Na zo akwai wata kasuwa da muke, tsohon kasuwa mu da kira da Wazobia Fruit and Vegetable Market. Locally enough, na zo daga baya aka bani ni ne nan chairman, sakatare na 'yan albasa na wannan kasuwa ta Wazobia a wannan lokaci, kimanin shekara 5 zuwa 6 suka wuce a baya kenan. To akwai wani bawan Allah da Allah ya turo shi, ana ce mai Captain Hassan Sidi Mamman, retired. A shekara ta 2020 da ya zo ya invite ɗinmu zuwa wannan kasuwa ta Nigerian Air Force Market, wanda yake a lokacin ni na ɗaya daga cikin wanda cewa za mu dawo wannan kasuwa ba, sakamakon mun saba da can inda muke, kuma muna ganin kamar dawowa na zama rasa wasu damammakin mu. To a haka dai har Allah ya kaddara za mu zo nan ɗin, yi mu alkawarin zai bani mataimakin manajan sa a wannan kasuwa mai albarka. So bayan mun zo, ya cika alkawarinsa kamar yadda ya yi, na zama ni ne mataimakin manaja na wannan kasuwa a wannan lokaci, shekara ta 2020. Bayan nan shekara ɗaya, shi manajan suka ɗan samu damuwa da shi, a ƙarshe dai na zama manajan wannan kasuwa. To mu shi ma muna nan tafiya, kimanin shekara ɗaya bayan shi ma nan suka samu abun nan da su da Air Force daga Abuja suka karɓi kasuwan. Bayan shekara guda, still Abuja suka ƙara kira na koma, aka dawo mun da kasuwa a hannuna direct, ba ƙarƙashin mai gidana kamar yadda take a baya. To a halin yanzu dai ni ne nan chairman na wannan kasuwa gaba ɗaya. Kuma wannan kasuwa tamu tana da ɓangarori aƙalla kasara sun kai kimanin biyar zuwa shida. Muna da ɓangaren 'yan tebura, muna da ɓangaren 'yan kwantenoni, muna da ɓangaren 'yan albasa, muna da ɓangaren 'yan dankali, muna da ɓangaren 'yan kankana, da muna kuma da ɓangaren 'yan vendors, ma'ana masu kashi-kashi kenan a ƙasa. So da kuma ɓangaren waje muna da 'yan goyin, ma'ana 'yan babura wanda suke ƙarƙashin wannan kasuwa, da 'yan keke napep wasu wanda suke ƙarƙashin kasuwa, da mahauta da sauran ɓangarori daban-daban. So a taƙaice wannan shine tarihi na in brief wanda nake a yanzu matsayin na nan chairman wannan kasuwa mai albarka. Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, duba ga girman wannan babban kasuwa naku mai albarka da kuma irin ɓangarori daban-daban da ka taɓo. Wannan kuma kasuwa naku yana da ɗaya daga cikin manyan kasuwanni na wannan jiha na Rivers State a wannan gari na Fatakwal. Waɗannan kayayyaki da ka lissafo, mai girma ciyaman, daga ina ake samar da su zuwa wannan kasuwa? Daga wannan yanki na kudu ne ko kuwa akwai wanda ake shigowa da su daga yankunan mu na arewacin Najeriya?
Wannan ɓangarori da na lissafa dukkansu suna nan ne sakamakon kayayyakin da ke shigowa daga arewa. Albasan mu tana shigowa daga Sokoto, jihar Sokoto, jihar Kano, Kaduna, Jigawa, Gombe da sauran sassa na ɓangarorin Najeriya. Duk albasa take a kasuwan daga wannan ɓangarori take fitowa a arewacin Najeriya. Haka zalika dankali na Hausa da muke da shi, shi mafi akasari yana zuwa daga Zamfara, yana zuwa daga Katsina, yana zuwa daga Zaria, yana zuwa daga Kano, yana zuwa daga Gombe, shi ma nan da sauran wasu sassa na arewacin Najeriya. Sannan mahauta da muke da su, kowa ya san shanu daga arewa ake kawo su nan, suke yankawa, suke saidawa. Su kansu 'yan tebura da muke da su, albasa da dankalin shi suke saya su kasa su sayar, su ma su samu nasu. Wanda suke daga arewa da kuma wanda muka samu a nan, wasu 'yan ƙasa ne, wasu zuwa suka, duka dai haka muka da matsayin kasuwa. So zan iya cewa kusan cikin 100 kaso 95 na abin da ake amfani da shi a nan kasuwa daga arewa yake zuwa.
Ranka ya daɗe, wani ƙalubale ake fuskanta wurin shigowa da waɗannan kayayyaki daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya?
Muna da ƙalubale guda biyu mafi girma wanda suka fi damun mu fiye da kowanne ƙalubale. Musamman rashin hanya. Idan muka ɗora kaya, kafin ya zo nan wani lokacin zai lalace. Mota da ya kamata a ce ta zo cikin kwana 2 ko 3, wata sai ta kwana 7 bata zo ba. Musamman hanya da take a ɓangaren Edo, tsakanin Ekwuoma axis zuwa Ewu, wuraren babu kyau. Mota idan damuna ta zo, tsakani ga Allah muna tafka asarori ba kaɗan ba sakamakon rashin kyan hanya. Sannan na biyu, matsalar double taxation, ma'ana haraji da ake karɓa a hanya ya yi yawa. Kowanne jiha ko kowanne community in ka je za ka tsaya, za ka karɓi kuɗi a hannunka. In ka lissafa, wani lokacin daga Zaria zuwa nan sai a kashe sama da naira 150,000 a mota kafin ta zo nan, kuɗin haraji a hanya. So wannan abu guda biyu na sa abubuwan da suka fi damun mu gaskiya a yanzu. Assalamu alaikum.
A daidai wannan lokaci wanda gwamnatin tarayya ta janye tallafin farashin man fetur, kuma sai ya zo da daidai da lokacin hauhawar farashin kayayyaki masarufi a kasuwanninmu, musamman ma da wannan kayan naku na gwari. Yaya kuke duba ga wannan al'amari?
To, lallai kamar haka ne yadda kika yi bayani, mun shiga wani yanayi wanda yake kowa babu wanda yake jin daɗi, sai dai mu Allah godiya tunda muna raye ko ya ne muna ci. Amma har ga Allah, hawan farashin mai ya taɓa mu ma kasuwancinmu. Da mota muna ɗauko mota ba ta wuce miliyan 1 da dubu ɗari ɗaya ba ko da 800 ko 900. Yanzu mota miliyan 2 da wani abu ake magana, ta ninka abin da ake kawowa a baya. Sakamakon haka kuɗin mota ya ƙaru a can gida, shi ma kuɗin kaya ya ƙaru. To dole a nan ma za ga kuɗin kayan shi ma ya ƙaru. A shekarun baya dankali za ga ana sai da shi 10,000, 8,000, 9,000, amma yanzu dankali ya kai 45,000, 44, haka ake sai da shi sakamakon wannan matsaloli da muke fuskanta a yanzu.
Akan kalubalen hanyoyi da rashin kyan hanyoyi a ƙasa Najeriya, wani kira za ku yi minista na sufuri na Najeriya gaba ɗaya?
To, muna kira da gwamnatin tarayya da ta ji kanmu matsayinmu na 'yan ƙasa wanda muna da haƙƙi a kanta. To kalle mu, mu gwamnati, alhamdulillah, ba magana aiki ake, maganar a gyara maka ta yadda zaka kai sana'arka. Ba mu da ƙalubale a yanzu da ya wuce hanyar nan. Idan aka ce muna da hanya, kayan mu zai zo a kan lokaci, har ga Allah za mu taɓa jin daɗi. Saboda muna kira da gwamnati da ta taimaka ta tallafa ma al'ummarta da ta gyara hanyoyin nan domin wannan matsalar tamu ta kau.
A iya shekaru da kai kana jagorancin wannan babban kasuwa naku na Najeriya, ya wannan kasuwa taku mai albarka, wasu irin nasarori da ci gaba ka samu ma wannan kasuwa?
To, alhamdulillah, a lokacin da muka zo kasuwan nan, kwata-kwata rumfuna guda 25 ne a kasuwan nan wanda sojoji suka gina. Amma a yanzu muna da rumfa wadda ake sa albasa, dankali wanda ta kai guda 50, ma'ana mu mun ƙara gina 25. Sannan lokacin da muka zo, 'yan tebura a nan kasuwar kwata-kwata ba su wuce guda 30 ba. A yanzu muna da kimanin guda 300 da wani abu. Sannan na biyu, lokacin da muka zo nan kasuwar babu gidan wanka. Mun gina gidan wanka, mun samar da ruwan zafi da sauransu. Ko da wani lokaci in ka zo za ka samu ruwan zafin da za ka yi amfani da shi.
Sannan muna da masallaci. Mutanenmu na arewa wanda suke kasuwan nan, cikin 100 kaso 95 musulmai ne, suna da gurin ibada su wanda ba tsangwama, babu komai. Ɓangaren harkar security, na yi request daga Nigerian Air Force a ƙarƙashin ofishin NAFIL da yake Abuja, Nigerian Air Force Investment Limited, suka ba mu zaman security. Sojoji suke kwana a kasuwan nan, suke gadin kasuwan nan. Muna sana'a, ana gadin mu. So wannan wani abu ne na ci gaba wanda kowa yana ba sha'awa ya ga zo nan kasuwar ya sa hannun jarinsa a ciki sakamakon zaman lafiya da muke da shi a wannan kasuwa.
Wani irin gudunmawa kuke ba wa al'ummarmu, musamman na arewacin Najeriya masu zuwa wannan yankuna naku domin sana'a, kuma musamman yara matasa?
To, akwai sana'o'i daban-daban wanda yake wani ma za ka ga ya zo baka san daga inda yake ba, gwaya ne zai zo kawai ce shi ya taho ne kawai, ko me zai yi. To muna da ɓangarori kamar yadda na lissafa miki a baya. Mukan ba mutum zaɓi. Idan ka zo ɗan jarinka ne, wacce sana'a kake sha'awa? In kana sha'awa albasa ne, za mu iya har bashi za mu ɗauka mu baka, ka je ka kasa, ka samu naka, ka dawo da kuɗi. Wasu za su ce a turin baro za su yi, to ga dokoki yadda yake. In ya ce bai da kuɗi ko kuɗin rijistan baron, za a ce biya a hankali, a ɗauke shi a bashi aikin yi. Idan ya ce sana'ar dako zai yi, akan bashi dako, shi ma akwai rijista da ake. In ya ce bai da kuɗi, shi ma za a tallafa mai a ce yi, bayan ya samu ya biya. Sannan akwai kuma wanda ake ɗauka masu ɗan harhaɗo rabenan kasuwa da sauransu. So jama'a ba za mu iya lissafa adadin mutanen da suka zo wanda suka samu ɗan abin yi a wannan kasuwa ba.
Yaya zamantakewan ku yake da al'umman wannan gari na Port Harcourt?
To a gaskiya alhamdulillahi, mu ba mu taɓa samun wata matsala da su ba. Muna kasuwancinmu cikin aminci da girmama ma juna. Ba mu da matsala da wannan community da muke da su, muke zaune da su, ma'ana Rumi Kursi community. Muna ƙarƙashin wannan community ne, kuma tun da muke da su ba su taɓa zuwa sun rufe mana kasuwa ko sun hana mu sana'a ko kuma sun ce dole mun kawo wani haraji kafin mu sana'a ba. Tsakani ga Allah babu. Muna zaman lafiya da su, ba mu da wata matsala ta tsakaninmu da mutanen wannan guri.
Wani ƙudiri kake da shi, mai girma ciyaman, na zamanantar da wannan kasuwanci naku ya zama irin na zamani, irin na sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba, da irin su na'urori na sarrafa abubuwa, na adana su da sauransu?
Eh to, haka ne, lallai muna da, kamar ban manta wata 2 da ya gabata akwai wani Ba'indiye, kamar partner ne a gare ni, Mr. Amol, wanda na kira shi ya za a yi idan mun kawo albasa ta daina lalacewa. So wannan bawan Allah yanzu haka mun je mun yi mini warehouse, ya samun na'urorinsu yadda suke storing ɗin albasa a India. Yanzu haka muna nan ba mu fara amfani da shi ba, amma za mu fara amfani da shi. Kuma muna ganin idan har wannan abin ya yi yadda yake a India ya yi a nan, muna sa ran Allah da albasa ta daina lalacewa. Idan ta zo aka sa ta ba za ta lalace ba. In ta karanci a ɗauko ta a sayar a kan farashi ba tare da a yi asara kamar yadda muke a baya ba.
Na duniya ko kuma wasu masu arziki na ƙasar mu. Wannan kasuwa ta ku ta taɓa samun ɗaya daga cikin waɗannan gudunmawa ko tallafi?
A gaskiya mu har ga Allah, daga local government zuwa state zuwa federal ko wani governmental organization ko wani attajiri ko wani abu, har ga Allah babu wani mutum ɗaya wanda yake taɓa tallafa mana ko taimaka mana naira ɗaya akan harkar kasuwancin mu. Muke tashi mu da kanmu, amma idan mun samu muna farin ciki da haka.
A daidai wannan gaba, wani kira za ku yi wa gwamnatin ƙasar ku ta Najeriya da kuma gwamnatin jiha?
To, ina kiran gwamnati da ta bunƙasa harkokin ƙananan kasuwanci kamar kwatankwacin irin namu. Ko da za ta creating ɗin wani soft loan ne wanda za ta ringa ba su in aka yi kasuwanci a wata, ga abin da za su ringa bayarwa. To ƙarƙashin wannan abu na tabbatar in Allah ya so da jama'a da yawa za su amfana kuma za a iya samu.
Gudunmawa kuke ba wa gwamnatin jihar Rivers?
To, ai ka kawo ka sayar ai riba ce. Su kansu wanda suke ƙarƙashin wannan jihar ta Rivers, zan iya cewa sun a nan kudu maso kudu sun fi kowa amfana da wannan kasuwa fiye da sauran jihohi, kuma shi ke ƙaro mana kwastomomi sakamakon sauƙin da muke yi.
Mai girma ciyaman, duba ga wannan kasuwa taku mai tarin albarka cike yake da ɗanban matasa, wani ƙoƙari ake na daƙile mu'amala da miyagun ƙwayoyi, shiga na banza, tara suma na banza a wannan kasuwa naku, musamman yaranmu na arewacin Najeriya?
Kamar yadda na faɗa miki a baya, wannan kasuwa kasuwa ce ta Nigerian Air Force. So da kwai dokoki na kowane ɓangarori daban-daban. Ɓangaren masu askin banza sauransu, akwai Sha'aibu, Nigerian Air Force officer ne, yana yawo da almakashin shi. Duk inda wani ɗan arewa tarin gashi ya yi dayin ko da ko wani abu, da kansa zai aske mishi.
Sauransu. Al'umman wannan yanki taku, ta yaya za a yi a gane wannan kasuwa taku idan mutum zai zo shi?
To a kasuwanmu, ko a baya mun yi through Wazobia FM, mun yi advertising wannan kasuwa. Adireshin ta, kamar yadda na faɗa miki, number 2 ne a hanyar Ebo Eche Road, Element Junction, Port Harcourt. A nan wannan kasuwa take. So sananniyar kasuwa ce ta. To number waya kuma ita ce kamar haka: 070 6864 4766, 070 6864 4766. Sannan kuma akwai 081 2844 3669. So wannan namba ita ce namba ta dukkanin wanda yake so wannan kasuwa zai kira kuma zai iya samu na insha Allah.
To masu kallo da sauraro, kun ji adireshin wannan babban kasuwa na Nigeria Air Force wanda yake nan garin Port Harcourt. Ga kuma gabatowar bikin sallah, ga duk mai buƙatar kayayyaki, abin da ya shafi dai na kayan miya ne, albasa ne, duk dai wani abu na girki, insha Allah za a zo a same shi cikin rahusa da kuma sauƙi. To daga ƙarshe, mai girma ciyaman, wani fatan alheri za ka yi al'umman jihar ƙasa Najeriya gabaki ɗaya da al'umman wannan gari na Rivers State da kuma al'umman da kuke shugabancin su, kuke jagorancin su a wannan kasuwa mai albarka?
Ha. Na farko zan yi kira tun da kan gwamnatin tarayya. Mu 'yan arewa, babban buƙatar mu a yanzu shine mu samu tsaro. Idan muka samu tsaro, 'yan uwanmu mazauna arewa za su yi noma. Idan noma ya wadata, aka ce an same shi yadda ake so, zai rage hauhawar farashi, sannan kuma a nan ma za mu iya samun sauƙi, a sa jama'a su samu sauƙi. Saboda haka muna kira da a samar da tsaro. Wannan abubuwan da yake addaba arewa, muna roƙon gwamnati da ta ƙara more effort akan an samu daƙile wannan harkar tsaro a arewa. Na biyu, matsayina na ce ma wannan kasuwa, ko a ina kake, kowa kake shugabanta, babu abun da za ka yi al'umma su so ka ko su yabe ka, ko kana raye ko bayan baka raye, shine ka adalci, ka faɗi gaskiya in gaskiya ta zo, ko kan waye a can. So wannan adalci yake kawo mana zaman lafiya da ci gaba a wannan kasuwa ta mai albarka.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda firanmu ta kasance da shugaban masu hada-hadan kayan gwari a wannan babban kasuwa na Nigeria Air Force wanda yake Port Harcourt a jihar Rivers State. To ranka daɗe, mun gode, tashi lafiya.
To na gode, Allah saka alkhairi. Ubangiji Allah, inda Allah ya kawo ku lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kuma mun gode, Allah saka alkhairi. Muna kuma goyon bayan ku 100%.